أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ‘Yan uwa masu albarka, masu girma, masu daraja, waɗanda suka taru a wannan guri mai albarka, tun daga kan malamanmu waɗanda suka karantar da mu ababe masu mahimmanci, masu daraja, wanda idan muka riƙe, muka yi amfani da su, da mu samu nasara, da mu samu tsira duniya da lahira. To, ko da yake mai gabatarwa ya ce in faɗi sunana, to, ni ba kowa ba ne. Sunana Adam Haruna Alkanawi. Ma'ana Adamu sunana, sunan mahaifina Haruna, ma'ana mutumin jihar Kano. Kuma shugaba na da'awa na ɗariƙar Ƙadiriya na jihar Nasarawa. Wannan taro da muka yi, taro ne mai albarka. Kuma abunda malaman nan suka karantar da mu, inda za mu ɗauke shi, mu baje shi a fefe, za mu gane sun faɗa mana gaskiya. Sannan idan muka duba, zan ba da wasu misalai, amma kowa ya je ya yi nazari a kansu, saboda me? An riga malamanmu sun gama mana karatu. Amma zan ɗan haska wasu abubuwa, dukkanmu mu je mu yi nazari a kansu. Abu na farko, duk inda gaskiya take, duk yadda za a yi, ba za a rufe ta ba. Amma za a iya ba ta wahala, ta sha wahala, amma tana nan duk shekaru, duk daɗewa, gaskiyan sai ta tabbata. Abu na farko, Musulmai da Kirista, kowanne daga cikinsu, ban ware ɓangare guda ɗaya ba, kowane ɓangare akwai wasu mutane da suke shigowa su zo su tarwatsa addinin Musulunci. Akwai wanda suke shigowa su tarwatsa addinin Christianity, amma ba kowa yake ganewa ba, sai wanda Allah ya fahimtar da shi. Kuma sai su shagaltar da Musulmai su gagara karatu su san addininsu, su shagaltar da Kiristoci su gagara karatu su san menene addinin Kirista, menene addinin Kiristanci. Amma inda za ka yi yawo, yawon da za ka yi ya ishe ka karatu kawai. Da ka ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma ya faɗa mana cewa da Musulmai da Kiristoci, Kiristoci su ne suka fi nuna soyayya ga Musulmai. Alkur'aninmu ya faɗa mana haka. Kuma duk inda ka zaga a duniya, inda ake Christianity na gaskiya ne, za ka tabbatar da wannan magana. Yanzu misali, inda yau Kirista, kamar yadda Musulmi yake biyan kuɗi ya tafi Makka, Saudi Arabia, Kirista ya biya kuɗi ya tafi Jerusalem, in ka je daga shiganka za ka gane alaƙar Christianity da Musulmai. A gurin za ka gane kyakkyawan alaƙa ne. Amma in an dawo gida fa, sai a lalata alaƙa. Wannan da ake son a lalata alaƙar naku, yau in ka duba mu musamman mutanen Arewa, in kai Musulmi ne, akwai wa'anka Kirista, ko akwai ƙaninka Kirista, ko za ka ga uwa Kirista, uba Musulmi. Menene rashin karatu ka san addininka na Kiristanci shi yake sa a haɗa ka faɗa da ɗan uwanka? Kai, ka cire ko ba ka cire maganan addini, ai ɗan uwanka ne, ai babanka ne, mamanka ne. Ga mai hankali, abokin faɗanka ne? Ba abokin faɗanka ba ne. Ko ba addini, ɗan uwanka ba abokin faɗanka ba ne. To, balle kai mai addini, ba wani addinin da ya karantar da wannan mai addinin ya ɗauki makami ya kashe wani mai addini. Babu wani addini da ya karantar ya faɗa da wani mai addini. Don haka, irin wannan taro, kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, Da yawa wasu ba su fahimta ba, suna ganin ana wani abu ne na daban. A dawo ma gaskiya, a riƙe gaskiya, a aikata gaskiya. Sannan kuma yanzu misali, idan yaronka ya maka laifi, kana son ka kama shi, ma'ana ya zo kusa da kai, sai ka ɗauki bulala, in ka bi shi zai tsaya? Ba zai tsaya ba, zai gudu. Amma an ka nuna ba za ka buge shi ba, ka nuna ma ka manta da abin da ya maka, kana janyo shi kusa, sai ga ya manta da abin da ya yi, sai ya zo gurinka. To kai da kake misali, in kana son a fahimci addininka, kana zagin mutane, kana yaƙan mutane, da su fahimci addininka? Da su gane addininka na gaskiya ne? To zaman lafiya da kyakkyawan mu'amala shine ke sa a fahimci gaskiya kuma a riƙe gaskiya. To don haka muna roƙon Allah wannan haɗuwa da muka yi ya sanya mana albarka, kuma buƙatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, kuma Allah ya sa mu zauna lafiya, ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Waɗanda suka shirya wannan taro mai albarka, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Shugaban wannan tafiya a Sheikh Ibrahim Yaqub Zakzaky hafizahullahu, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Jajircewa da yake akan tabbatar da gaskiya da adalci, to Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Kamar yadda na faɗa, gaskiya ba a kashe ta. Da ana kashe gaskiya to da tuni ya mutu, ba irin abu na ba a yi masa ba. Don haka ina tawassuli da wannan taro, malamina da yanzu akan gwagwarmaya ta faɗin gaskiya shi ma yana kulle, gwamnati ta kama ta rufe shi, a Sheikh Dr. Abdul Jabbar Muhammad Nasir Kabara, Allah ya fidda shi a hannun azzalumai. Yanda za ku duba inda aka faɗi gaskiya to kai ne abokin adawa. Amma misali ku haƙuri, yanzu 'yan kinafin ɗin nan, wallahi yau gwamnati ta so ta kama duk 'yan kinafin ɗin za a kama su. Duk wasu masu ta'addanci, masu tada hankali, yau aka so aka za a kama su. Me yasa ba kama su ba? To yau in zaka ce ayi gaskiya, ayi adalci, a ba mu kowa haƙin shi, to kai ne ka zama ɗan ta'adda, sai a kama ka. Menene Sheikh Ibrahim Zakzaky yayi? Bai yi komai ba, aka kashe mai yara, aka kashe mai mabiya. Tunda ake wannan abu mun taɓa jin labari dan mabiyin Sheikh Ibrahim Zakzaky ya ɗauki makami ya yaƙi gwamnati, ko ya ɗauki makami ya kashe wani? A'a, wannan ba karantarwar addini bane. Da ba ta fahimta. To don haka koyo ko gobe, in dai ka tsaya kan gaskiya, to Allah yana tare da kai. To Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, Allah sanya albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.